A ita tambayar ta shine, na san tana ji yanzu haka, ta ce akwai wani gida da suke turawa ake karɓo musu kunu. So tana cikin gidan sai suka ga ƙofar gidan wuta ta kama. To ita da ta yi ta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, tana ta addu'o'i, sai wutar ta fasa haka, ta yage ta gefe ɗaya, ta buɗa mata hanya, sai wutar sai ta wuce ita da 'ya'yanta ta ciki a ta gefen wutar, wutar ba ta taɓa su ba. A yaya ma'anar wannan mafarki? Shi mafarkin nan yana nuna cewa wata magana za ta tashi a wannan gidan, za a ɗan samu wani ɗan rikici wadda zai zama kamar ya haɗa mutane da yawa a ciki wadda suke shiga gidan. To ana nuna ita insha Allah kuma rabi ita da 'ya'yanta maganar ba za ta sa su a ci, maganar zai zama babu su a ciki, ba za su zama suna cikin wanda za a fuskanci wannan matsala da damuwar da za ta tashi a wannan gida ko maganganu marasa daɗi da za su zo da za su ɓata rai ba, insha Allah. Wannan shi ne. A sai kuma ta ce ta yi mafarki haske yana biyo ta, da hasken yana zanne, tana zanne, yana zuwa inda take. Bayan hasken ya zo ya gama iso inda take, sai kuma ya zama ta bayanta akwai wasu agwagi haka da kaji, sai kuma agwagwar in ta buɗe baki sai zama hasken yana fitowa ta bakin agwagwa. A shi mafarkin haske wani alheri ne da zai zo mata insha Allah kuma rabbi, musamman kuma kasancewa ta gani kaji da agwagi da hasken ya haska, to ana nuna mata cewa wani mutum ne zai zo ya zama mai daraja ko daga 'yan uwanta wanda ta sanadiyarsa insha Allah rabbi a tsakanin wannan azumin za ta samu wani kuɗi insha Allah. Wannan shine kaji da agwagi din, in Allah ya so ya yarda, wallahu a'lam.